الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Juma'a, 3 ga watan Zulhijja a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan 5 a shekara ta 2025 miladiya. In ba manta ba, makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen aya ta 164 cikin wannan sura mai albarka, wato Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 165, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa minan nasi mai yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Kuma wannan shine darasinmu na 53 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce: wa minan nasi, lallai daga cikin mutane, mai yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai waɗanda suke riƙar andadan, kishiyoyi, a matsayin ababen bauta, min dunillahi, koma bayan Allah. Mala ya ce ai gairahu, wani Allah ɗin, ba'da thubutil adillati, bayan dalilai sun tabbata. Kalmar andad jam'i ne na niddu. Niddu a Larabci ana nufin ashabihu, annaziru, almathilu, ana nufin kini, tsara, sa'a. Akwai waɗanda suke ɗaukan waɗansu kamar sa'o'i ne na Allah, waɗansu kamar tsareku ne na Allah, waɗansu kamar kishiyoyi ne na Allah, ta yadda duk abin da Allah zai yi suna jin waɗancan ma za su iya yi. Duk abin da Allah za a yi wa Allah, to waɗancan su ma za a iya yi musu. To lalle ko shakka babu, daga cikin mutane akwai masu irin wannan ƙudirin. To wannan kuma shine shirka, jin cewa wani sa'a ne ga Allah, ko daidai ne ga Allah, ko ana iya masa abin da ake wa Allah, ko yana iya yin abin da Allah ke yi. Kowaye wannan wani ka sanya shi haka ga Allah, to ka riƙe shi a matsayin Allah, ka riƙe shi a matsayin abin bauta, ko ka faɗa da bakinka ko kar ka faɗa. An gane ko? Domin akwai da yawa daga cikin waɗanda suke irin wannan aikin, amma idan ka ce da su kun riƙi wani koma bayan Allah, sai su ce ƙarya ne. Su sun ɗauka sai ka kira abin bauta da sunan Allah sannan ne ka mai da shi Allah. A'a, kana iya masa wani abin da ko baka ce da shi Allah ba, yanzu ka riƙe shi ne a matsayin Allah, domin irin wannan abin ba a yi wa kowa sai Allah. Irin abin da ya faru ga Adi ibn Hatim Ta'i, sahabi ne daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kafin ya musulunta da Kirista ne. Allah yana magana akan abin da Kiristoci suke yi na riƙar malamansu a matsayin ubangijai, ababen bauta koma bayan Allah. Ubangiji ya ce: ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Allah ya ce sun riki ahbarahum, manya-manyan malamansu, wa ruhbanahum, da manyan masu ibada cikinsu, arbaban, a matsayin iyayen giji, min dunillahi, koma bayan Allah.
Wal masiha ibn Maryam, kuma sun riki Annabi Isa dan Maryam shi ma a matsayin ubangiji. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, tare da ba a umarce su ba face su bauta wa Allah shi kadai. To shine sai Adi ibn Hatim Da'i yake yin challenging din Annabi, sai ce mattakhaznahum arbaban, mu ba mulki malaman mu a matsayin iyayen giji ba, ba mu mulke su a matsayin alloli ba. Saboda shi a tunaninsa sai an ce wa malami Allah sannan aka riƙe shi Allah, sai an ce da shehu Allah sannan aka riƙe shi Allah. Amma dan an masa sujada, a'a, har yanzu ba a mai da shi Allah ba. Dan an ce shehu yana yi kamar yadda Allah ke yi, tun dai da ba a kira shi da Allah ba, su a wajen suna ganin har yanzu ba a riƙe shi sunan Allah ba. To shine sai manzo Allah ya fahimtar da shi a sauƙaƙe, sai ya ce masa ba suna halatta muku haram kuma ku bi su ba? Ya ce wannan kan muna yi. Ba suna haramta muku halal kuma ku bi su ba? Mana halatta haram da haramta halal, ai wannan aiki ne na Allah. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib. Allah kadai shine mai ikon haramtawa, kuma shine kadai mai ikon halattawa. Shine ya ce qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin faja'altum minhu haraman wa halala qul a Allahu azina lakum am ala Allahi taftarun. To da ka sai ya fahimci zancen, ya fahimci maganar warawara, ya ce wannan kam yana faruwa. To sau da dama malami zai ce abu kaza haram ne, alhalin Allah bai haramta ba, kuma mu bi malami mu kyala na Allah. Yau sau da dama shehi zai ce abu kaza halal ne, kuma alhalin mun san Allah ya haramta, amma mu bi na shehi mu kyala na Allah. To sai manzo Allah ya ce fatilkumul ibada, yayi wannan ita ce bautar. Ina fata an gane. To kaga wannan ayar tana tabbatar mana da cewa lallai riƙar wani koma bayan Allah ba shine kaɗai sai ka kira shi da suna Allah ba. A'a, ba shi haƙƙin Allah, ba shi matsayi irin na Allah, yi masa abin da ake yi wa Allah kamar sujjada. Shi yasa Allah ya hana mu yi wani sujjada sai shi. La tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Hakanan yanka ba a yi ga kowa sai ga Allah. Sallah ba a yi ga kowa sai ga Allah. Fasalli li rabbika wanhar. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu bidhalika umirtu ana awwalul muslimin. Da haka dai daga cikin waɗanda suka kauce wa turba madaidaiciya akwai waɗanda suke akan irin wannan tsari, bauɗaɗɗen tsari. Tare da Allah a baya ya hana mu mu riki wani koma bayansa a matsayin ubangiji. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Amma kuma a nan wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Mala ya ce andadan ay asnaman, abin nufi gumaka, aw kullu ma'budin ghairullahi, ko dukkanin wani abin bauta koma bayan Allah duk zai shiga ƙarƙashin kalmar andadan. An gane ko? To kalmar andadan din a nan maf'uli ne awwal a athani kai na ittakhadha, domin fi'ilin ittakhadha fi'ili ne muta'addi, ya ta'adda ila akthara min maf'ul, yana cin sama da maf'uli guda biyu. Anan Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu, kaga ga fi'ilin yattakhidhu, min dunillahi maf'ulul awwal, sai dai fi halatin majrurun fi mahalli nasbin. To shine maf'ulul awwal. Andadan sai zama me? Maf'ulul thani. Malamai suka ce har yanzu akwai maf'uli na uku wanda za a kaddara shi, ai alihatan ko ilahatan. An gane ko? Akwai waɗanda suke riƙar koma bayan Allah na wasu kishiyoyi a matsayin ababen bauta, a matsayin iyayen giji. An gane ko? Wattakaza qaumu Musa min ba'dihi min hulihim ijlan jasadan ay ilahan lahu huwa. An shafe maf'ulu thalis din ne shi ma. To bisa ga ka'idar Qur'ani yau sau da dama fi'ilin ittakhadha akan shafe maf'ulin sa na ƙarshe, in ya zo da biyu an cire na ukun, in ya zo da ɗaya an cire na biyun. An gane ko? Shine Allah madaukakin sarki ya ce ittakhadhuhu wa kanu zalimin, ana nufin ittakhadhuhu ilahan wa kanu zalimin.
To da haka wannan shine wa qala Allahu la tattakhidhu ilahaini ithnaini innama huwa ilahun wahid. Mala ya ce ittakhadhuha alihatan, abin nufi sun riƙe su a matsayin iyayen giji. Wa rajaw minha ad-darra wan naf'a, sun kaunaci samun amfani daga wajensu da kuma ijewar cuta ta ɓangaren su. A madadin Allah kaɗai shi ke amfanarwa, kuma dole ka ƙudurci haka. Abin nufi shi kaɗai yake jawo maka amfani. Duk wani amfani da kaga ya same ka daga waye? Allah. Baka da wata hanyar da zaka samu amfani in ba ta Allah ba. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. To haka nan shi kaɗai ne yake kawar da cuta. In dai kaga cuta ta kauce maka, to ba wani wanda ya sa hannu sai Allah. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. To daka suna tsammanin samun amfani daga gare su da kuma kaucewar cuta ta ɓangaren su. Mala ya ce wa qarrabu lahal qarabina, kuma sun rinka gabatar musu da ababan neman kusanci na ibadoji, su yi yanka dan su, su yi sadaka dan su, duk wani abu na da'a su yi dan samun kusanci zuwa gare su. Wannan shine qarabin, jam'i ne na qurban, wanda qurban shine duk wani abin da mutum zai yi dan ya samu kusanci zuwa ga Allah. Shine Allah ya ce watulu alaihim naba abnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. To sannan mala ya ce wal kuhan alladhina ittakhadhuhum arbaban, haka nan da bokaye yan duba wanda suka riƙe su a matsayin su ma iyayen giji, suke ba su sa'a, suke ce musu ga abin da zai faru, suke ce da su in kun yi kaza kaza zai faru, in ba ku yi kaza ba kuma za ku samu sa'a. Waqtara'u ahkaman, kuma suka kirkiri hukunce hukunce bit tahlili na halattawa wa tahrimi da haramtawa, wa ghairiha da ma wani haka. Fa hasabuhum amsalan lillahi, sai suka tsammace su a matsayin tsare ku ga Allah. Yadhunnuna bi dhununihim alfasida, da zacensu wanda yake batattu. To shine Allah ya ce yuhibbunahum, kuma suna ƙaunar su. Mala ya ce bit ta'zimi, ta hanyar girmamawa, wal khudu'i, da kankan da kai, ka hubbillah, irin yadda ake son Allah. An gane ko?
Na'am.
To a nan sai malamai suka ce sun riki waɗansu kishiyoyi a matsayin iyayen giji, sannan kuma suna bauta musu da ƙauna, domin ƙauna ibada ce. Kamar yadda ƙiyayya ma ibada ce. Ba ka ƙauna sai ga wanda Allah ya ce a ƙaunata, ba ka ƙiyayya sai ga wanda Allah ya ce me a ƙi, saboda soyayya da ƙiyayya dukkaninsu ibada ne. Na farko, ka so Allah sama da komai, sama da kowa. Wannan shine matakin farko na ƙauna. Duk wanda zaka ƙaunace shi, ya zama ƙaunar da kake masa bata kai ta Allah ba, domin Allah sama yake da kowa, da haka yana da haƙƙi a kanka na ka ƙaunace shi sama da kowa. Me biye masa shine annabinsa sallallahu alaihi wasallama. Cikin mutane kam da halittu baki ɗaya, ba wanda ake so ake ƙaunata kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan sai kuma abin da ya biyo baya na iyaye da iyalai da sauran makusanta. To su ma cikinsu sai waɗanda suka yi imani. Idan da kana da iyaye ba su yi imani ba, to ba za ka ƙaunace su ƙauna ta ibada ba, sai dai ƙauna ta ɗabi'a. Duk ɗa zai so ubansa, amma idan uban musulmi ne, to yana da soyayya ta imani da kuma soyayya ta jini. Idan kuma ba musulmi ba ne, to soyayya ta jini kawai yake da haƙƙi a kanka. Shine Allah ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min. Haka ya ce ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. To da ka soyayya ibada ce, mu kiyaye ƙwarai da gaske. Shi yasa manzo Allah a hadisi ya ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Mutum yana tare da abin da yake so a ranar tashin alkiyama. In kana son Allah, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kana son muminai, to Allah sai ya tashe ka tare da su. In kuma akasin haka ne, to sai a tashe ka tare da wanda kake so. Wani sahabi ne ya zo ya ce ya ma'aikin Allah, kullum idan na bar gare ka, ma'ana na tashi daga wajenka na koma gida, Wani takaici yakan taso min, in ji raina ya ɓaci, in rasa inda zan sa kaina. Sai manzo Allah ya ce, me yake faruwa? Yace yadda muke ganin ka yanzu a duniya, ga mu muna mu'amala da kai, muna tare da kai, muna ƙaunarka, muna son ka, to kuma sai in tuna in an je lahira kai Allah zai ɗaukaka darajarka, ya haɗa ka can da sauran annabawa, mu kuma daga nan shi kenan mun rabu. Sai manzo Allah ce, a kwantar da hankalinka, almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah, mutum yana tare da duk wanda yake so a ranar alkiyama. Shi yasa Anas ko Jabir, ɗaya daga cikin sahabbai, yake cewa ba mu taɓa farin ciki ba irin farin cikin da muka yi da wannan hadisin, domin mun tabbatar da cewa a ranar lahira mu kakanmu ta yanke saƙa. Ya ce tunda muna son Annabi, muna son Abubakar, muna son Umaru, muna son Usmanu, muna son Ali, muna son Allah ya tashe mu da su. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce yuhibbunahum, zaka ga suna son waɗannan gumakan ta hanyar girmama su da kankan da kai a gare su, ka hubbillah, ai ka hubbihim lahu, irin san da suke wa Allah. An gane ko? Kenan anan ba wai ba sa son Allah bane, amma suna daidaita son Allah da son wani a zuciyarsu, suna kasa soyayyar 50-50, suna son gunki, suna son Allah kuma daidai da daidai, ko suna son shehu, suna son Allah kuma daidai da daidai. Kai ba wai gunki ba, ba wai shehi ba, ko annabi kaso daidai da Allah, mushriki ne kai. Kaga dai ƙarshe kenan ko? Domin ko annabawa Allah bai ce a daidaita soyayyar su da tasa ba, san su yafi nasu, san sa yafi nasu. Wannan shine ka'idar imani. Me biyewa nasa shine nasu su annabawa din. Shi yasa kafirai a ranar lahira cikin abin da za su zargi kansu da kansu da shi shine daidaita Allah da wani a cikin duk abin da yake haƙƙi na Allah. Qalu wa hum fiha yaktasimun tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Qalu, zaka ji suna cewa wa hum fiha yaktasimuna, alhalin suna cikin wuta suna husuma da juna. Wannan yana zagin wani, yana kai ka ja mun, wallahi kai ka ja mun, kai ka ja ni naje na karɓa, kai ka shigar da ni in shiga ake. Idh nusawwikum bi rabbil alamin, tunda muka fara hada ku da ubangijin talikai muka shiga uku. Wama adallana illa almujrimun, ba wanda ya kai mu ya baro sai mujrimai, suna nufin shugabannin su na bata. Fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim, yau gashi ba wanda zai cece mu, ba wani masoyi makaunaci da yake kusantar mu. Shine Allah ya ce wallazina kafaru bi rabbihim ya'dilun, su kafirai kullun daidaita ubangijinsu suke da wani. A ce Allah ma yana yi, wani ma yana yi, ina maganar wani, ana maganar Allah. Wanan nan ko annabi ne mursali ko mala'ika ne makusanci, ba a haɗa shi da Allah. Allah bai da sa'a. To ballantana wanda ba haka ba. Amma yau kamar yadda mun saba ji, za a ce Allah ma yana yi, shehu ma yana yi, shehu kai mana. Wani lokaci gaba ɗaya cire Allah ake yi, shehu kuyi mana, daman ku kuke mana, ma'ana Allah baya yi kenan. Shehu gari yayi zafi, fetur yayi tsada, wanda shi shehun lokacin da ya rayu jaki yake hawa ma, bai da alaka da fetur. Yau da zaka taso shi duniya ka ce masa me fetur, kila bai san shi ba. Lokacin da yake raye kila ba a saba, ba a fara haƙan fetur ba. Kaga wannan asara ce da taɓewa. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Ubangiji ce ba batacce sama da wanda yake kiran wanda in za a tashi alkiyama ba zai iya amsa masa ba, bai ma san yana yi ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. In kun kira su ma ba za su iya amsa ba, in sun jin ma ba za su iya amfana komai akai ba. Ta malam Guruntum, alherin Allah ya tabbata gare shi, ya ce shi kansa shehin da yana nan, yadda ka sai litan ₦1000 haka zai siye ta, nan gani nan bari, ba da yadda ya iya wallahi. Allah ka ganar da mu.
Amin.
Da haka waɗansu malamai suka ce wallazina yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar yadda ake son Allah. An gane ko?
Na'am.
Ma'ana kenan su ɗin suna son Allah, amma suna son wa'ancan kamar yadda suke son Allah, suna raba musu soyayyar 50-50. Waɗansu malaman suka ce a'a, Ana nufin yuhibbunahum ka hubbil mu'minina Allah, suna son su irin soyayyar da su kuma muminai Allah suke wa irinta. Yanzu zaka ga duk wanda yake shirka, yadda yake son abin da yake yi wa shirka, kai kuma irin wannan soyayyar Allah kake wa. Yanzu kai mai tauhidi, in aka zagi Allah sai ka ji me ba daɗi, amma shi in an zagi gunkinsa ne ko shehinsa hankalinsa yake tashi. Amma dan an zagi Allah shi wannan ba matsalarsa bace, matsalar ku ce ku kuka jiyo. An gane ko?
Na'am.
Kai duk masoyin Allah shine abokin tafiyarka, shi ko masoyin shehinsa ko gunkinsa shine abokin tafiyarsa.
Na'am.
Duk san ka ga Allah, in dai kana faɗa da shehinsa, to kai ba abokin tafiya ba ne ba. To kaga akwai matsala.
Na'am.
Shi Allah yana daga cikin sharaɗin sonsa, bayan ka so shi kuma ka yi soyayya dan shi, kuma ka yi ƙiyayya dan shi.
Na'am. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa, ya ce wa ayyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Duk wanda zaka so shi, ka so shi ba dan komai ba sai dan Allah. Wa ay yakraha ay yauda ila al-kufri kama yakrahu ay yuqdhafa fin nari. To da haka ko waɗansu malamai suka ce yuhibbunahum ka hubbillah, suna son gumakansu kamar yadda su kuma muminai irin wannan soyayyar Allah suke yi wa. To a nan ne malaman balaga suka ce an yi abin da ake kira da at-tashbihul mursalul mujmal. At-tashbihu al-mursalu al-mujmalu. Me tashbihi mursali? Shine wanda aka ambaci adatu tashbihi a cikin ta, shine ka. Kaga yuhibbunahum ka hubbillah, ga kafu tashbihina.
Na'am.
To amma an shafe wajhu shabahi, to wannan kuma shi ya mai da shi mai mursali, mujmalun mursalun kenan.
Na'am.
Ma'ana suna son gumaka kamar yadda ake son Allah. To ta wace fuska? Ba a faɗi fuskar ba, shine wajhu shabahi, an shafe ta. To abin da yasa aka shafe, ana nufin ta kowace fuska.
Na'am.
Yadda kai kake son Allah, son da zaka iya ba da rayuwa dan shi, shi ma yana son gunkinsa soyayya da zai iya ba da rayuwa dan shi. Yadda kake son Allah, son da zaka iya ba da dukiyarka dan shi, shi ma yana son gunkinsa ko shehinsa son da zai iya ba da duk dukiyarsa dan shi. Duk wata fuskar da zaka iya sallama wa Allah, to shi kuma yana iya sallama wa gunkinsa ko wani abin bautarsa ta wannan fuskar koma bayan Allah subhanahu wata'ala. Wannan kuma ya isa hasara, ya isa tabewa, Allah ya tsare mu.
Amin.
Ubangiji ya ce wallazina amanu, su ko waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, su sun fi tsananin ƙauna ga Allah, ay min hubbihim lil andadi, sama da soyayyar da ake wa gumaka, li'annahum la ya'diluna anhu bihalin ma, domin su ba sa daidaita Allah da komai.
Na'am.
To a nan wallazina amanu, su kuma waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, sun fi tsananin soyayya ga Allah. Sai wasu malamai suka ce kalmar ashaddu ala wazani af'alu sigatu tafdili ce, laysat ala babiha, bata zo a babinta ba, domin sigatu tafdili tana zuwa ba a babinta ba.
Na'am.
Ka'idar yadda zancen yake shine, idan ka ce mai kyau, to daga nan ne ake samun mafi kyau, an gane ko? In ka ce mai ƙarfi, daga nan ne ake samun mai mafi ƙarfi. To amma a larabci wani lokaci akan samu mafi ƙarfi ba wai dan akwai mai ƙarfi ba.
Na'am.
Kamar misali ka ce Allahu a'lamu, Allah shine mafi sani, to kana nufin akwai mai sani daidai da shi ne? Babu. To kaga af'ala laysat ala babiha.
Na'am.
To a nan da aka ce wallazina amanu, su waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, sun fi tsananin soyayya ga Allah sama da soyayyar gumaka. A to suna son gumakan kenan? A ba haka ake nufi ba.
Na'am.
A su muminai soyayyar su kwanta da kwarkwatar ta aina take karewa? Allah. Waɗansu malaman suka ce a'a, ana nufin sun fi son Allah sama da dukkan wani abin da Allah ne ya ce a so, amma dai duk da haka kasan da suke bawa Allah na soyayyar ya ɗari nasa.
Na'am.
Misali, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗabi'anta mu akan mu so iyayenmu, ya ɗabi'anta mu mu so ‘'ya'yanmu, mu so matanmu, mu so dukiyoyinmu, amma sai ya ce mu fi son sa sama da waɗannan.
Na'am.
Ya ɗabi'anta mu, ya umarce mu a shari'ance mu so annabi, amma duk da haka san da za mu yi masa ya ɗari nawa? Na annabi. Kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Da haka waɗannan abubuwan duk ɗan adam yana son su, kuma son su ba laifi ba ne, amma Ya zama san Allah ya fi su. To su mumine suna son waɗannan ɗin da shari'a ta yadda a so su, amma san Allah fa ya ɗare su. Shine wallazina amanu ashaddu hubban lillah, ay ashaddu hubban lillahi min hubbihim li abaihim wa li abnaihim wa li ikhwanihim wa li zawjatihim wa li amwalihim wa ma wa ma wa ma ila ghairi dhalika. To da haka su muminai suna son Allah kuma suna son duk wanda Allah ya ce a so, amma sun fi son Allah sama da dukkanin wani abin da ba Allah ba. An gane ko? To sannan malamai suka ce kalmar ashaddu hubban lillah, a yi amfani da ashaddu ya fi balaga a ƙur'ani sama da a kawo shi fi'ilin da wazanin tafdili. A nan ashaddu hubban za a iya cire ashaddu ɗin sai a ce ahabbu, wallazina amanu ahabbu lillah. An gane ko? To amma ba a ce ahabbu ba, sai aka ce me? Ashaddu hubban. Kamar thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Za a iya cire ashaddu din ai, sai a ce fa hiya kal hijarati aw aqsa. An gane ko? Kamar idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya, za a iya cire ashadda din sai a ce aw akhsha. To amma Qur'ani zaka ga duk inda zai yi wannan baya kawo wancan sigar, sai ya kawo ashaddu. To shi yasa malaman balaga suka ce ayi ta'abiri da ashaddu ya fi kaiwa matuƙa sama da a kawo af'alu na shi fi'ilin da ake magana akai. Kamar anan a ce ahabbu, kamar a can a ce aqsa, kamar a can a ce akhsha. An gane ko? Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, lalle waɗanda suka yi imani soyayya su fi tsanani sama da ta komai ga Allah subhanahu wata'ala. Shine mala yace wal kufaru, su ko kafirai, ya'diluna fi shiddati ila Allah, su suna karkata in a halin tsanani ne sai su koma ga Allah, amma idan a halin zaman lafiya ne to kuma sai su koma zuwa ga gumakansu. Amma shi kwa muminin ƙwarai a halin tsanani ga Allah, a halin walwala yana tare da Allah. In ya samu Allah, in ya rasa Allah, in yana cikin farin ciki Allah, in yana cikin bakin ciki Allah, in yana cikin rashin lafiya Allah, in yana cikin lafiya Allah. Wannan shine imani na gaskiya. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Sai Ubangiji ya ce walau taral ladina zalamu, da a ce zaka ga azzalimai. A wata ƙira'ar walau yaral ladina zalamu, ƙira'an Nafi'u da Abu Amir Ash-Shami, Abdullahi ibn Amir Ash-Shami yana karantawa da walau yara, kamar yadda Nafi'u ma yana karantawa walau yara. Amma Hafs ibn Abin Najud al-Kufi walau tara, da a ce zaka gani. To idan ka karanta da walau tara yana nufin da annabi ake magana, domin daman Qur'ani kai tsaye Allah yana magana ne da manzo Allah. Walau tara, da a ce zaka gani, shine mala yace ai tubsiru ya Muhammad, ana nufin da kai wannan babban annabi mai girma mai daraja zaka ga allazina zalamu, azzalimai wanda suka aikata zalunci, bittikhadhil andadi, ta hanyar riƙar kishiyoyi ga Allah, iz yarawna al'azaba, lokacin da za su ga azaba. To anan da Allah ya ce walau tara, da zaka gani, ko walau yara, da mai sauraro zai gani, in an karanta da kira'ar ya'un kenan. To wannan wace iriyar ru'uya ce? Shin ru'uya ce basariya ko ru'uya ce qalbiyya? Mun ce gani iri nawa ne? Bi uku ne, amma anan mu tsaya a biyu. Gani na ido da gani na zuci. Yanzu banda gani a mafarki, gani na ido da gani na zuci. Idan mutum ya ga abu a ido yakan ga gangar jikin abin ne, amma idan ya gan shi da zuciya to yakan fahimci me yadda abin yake. Gani na ido yana nuna maka gangar jikin abu ne, amma gani na zuci yana sanar da kai hakikanin yadda abin yake, ko da baka gan shi da ido ba. Shi yasa ganin guda biyu suna da bambanci, kuma kowanne tabbatacce ne. To shine wasu malamai suka ce a nan gani ne na zuci, ma'ana da za ka tunano, ka hararo, ka suranta a ranka yadda abin zai kasance, to ga yadda za ka gan shi. Yaso da dama mutum yakan tunani abu ba tare da ya gan shi ba, sai kawai zuciyarsa ta rinka kwatanta masa ga yadda abin yake gudana, kuma idansa bai gani ba. To malamai suka ce ana iya bambance tsakanin gani na ido da gani na zuci a maganganun Alƙur'ani. Idan Allah ya ce da za ka gani, Kuma ya san ba za ka ganin ba, to yana nufin da za ka sani. Sani shine ganin zuciya. Ka yi ganin abin da zuciyarka amma ba da idanka ba, din da ba zai yiwu ka gan shi da idanka ba. Wani abin da kila ya riga ya faru baka nan, kaga a ce ka gan shi ba zai yiwu ba. Abin nufi ka san shi. Ko abin da ba zai faru a nan gaba, bai riga ya faru ba, a ce da za ka gan shi, ana nufin ka hararo, ka yi tunanin yadda abin zai kasance, ka suranta shi a ranka. Kamar yadda Allah ya ce da annabi: "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil?" Baka ga yadda Ubangijinka ya da ma'abuta giwa ba? To wannan abin ya faru ne tun ba a haifa annabi ba, ya zai ya gani? Bi ma'ana alam ta alam, an gane ko? Alam tara anna Allah ya alamu ma fis samawati wa ma fil ardi? Shin baka ga Allah ya san abin da ke sama da ƙasa ba? Ya za ka gani? Abin nufi alam ta alam, baka sani ba ne? Da ka arru'ya huna qalbiyya lal basariyya. Gani ne na zuci, ba gani ne na idan da idaniya ba. To shine Ubangiji madaukakin sarki ya ce: "Walau yaral ladina zalamu idh yarawna al'azaba", da a ce zaka ga azzalimai lokacin da za su ga azaba. Allazina zalamu ana nufin kafirai. An gane ko? Domin Allah ya ce: "Wal kafiruna humuz zalimun", kafirai su ne azzalimai. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Shirka zalunci ce, kafirci zalunci ne. Inna shirka la zulmun azim. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm. Daka alladhina zalamu a nan ana nufin al-kufar al-mushrikuna. Daka da a ce zaka ga kafirai ko mushrikai waɗanda suka riki kishiyoyi suka jingina su ga Allah, iz yarawna al'azaba, lokacin da za su ga azaba. To wannan ma bisa ga kira'ar jumhur, kira'ar Abdullahi bin Amir Shami, iz yurawna al'azab, da za ka gansu lokacin da za a nuna musu azaba. To nan Allah yana so ya ba mu labari ne akan abin da zai faru da kafirai a filin tashin alkiyama. Haka Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti ya faɗa. Allah yana so ya gaya mana yadda kafirai za su tsinci kansu ne a filin tashin alkiyama, irin yadda husuma za ta kaure tsakaninsu, irin yadda za a yi ta sato kasa katsi tsakaninsu i juna, irin yadda za su yi ta la'anceceniya tsakaninsu da juna. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa: "Inna zalika la haqqun takhasumu ahlin nari." Ku sani gaskiya ne, ƴan wuta sai sun yi husuma, sai sun yi tsineneniya i junansu, sai sun la'anci junansu. To da za ka ga lokacin da za a nuna musu wuta ko a tsayar da su a ƙofar ta, to da ka ga abin mamaki. To a nan ma walau yaral ladina zalamu, law ɗin nan harfu shartin ne gairu jazim. Da a ce za ka gani, ashe kenan ba za ka gani ba, amma da za ka ganin, to abin da zai faru zai biyo baya. An gane ko? A larabci ana kiranta da harfu imtina lilimtina, imtina'il jawab limtina'il shart. Duk inda ka ji an ce lau, da kaza zai faru, to akwai jawabi, ai da kaza kuma ya faru. To sau da dama a al'adar Qur'ani, duk inda lau ta zo, to jawabinta ana shafe shi, kaddara shi ake yi. Amma a wasu wajajen Allah yakan faɗi jawabin, amma ba su da yawa, wajen shafewar sun fi yawa. Kaga a nan walau yaral ladhina zalamu idh yarawna azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab, bai faɗi jawabin ba. Walau tara idh wuqifu 'ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukazziba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin, bai faɗi jawabin ba. Walau tara idh wuqifu 'ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqqi qalu bala wa rabbina, bai faɗi jawabin ba. Haka za ka yi ta ji ana shafa jawabin lau lau lau, kai ne za ka kaddara ai la ra'aita amran ajaban, ai la ra'aita amran fazi'an. Da za ka gani, da ka ga abin ban mamaki, da za ka gani, da ka ga abin da zai tayar maka da hankali. Amma wani lokaci Allah yakan kawo jawabin lau ɗin. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'a, kaga jawabin lau ɗin kenan. Walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun, kaga jawabin lau ɗin kenan. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce da za ka ga lokacin da azzalumai za su tsaya gaban wuta, da abin da za su yi sai ya baka mamaki. Da ka ga idan su ya raina fata, da ka gane ashe duk iskancin da suke a duniya dan an ƙyale su ne. Ba gagarare sai barare. Kuma da abin ya tayar maka da hankali, kai ma da ba za ka so ka ga wannan abin ba. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa ra'al mujrimuna an-nara fa dhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Kafirai za su ga wuta, ayi huɗu da huɗu, biyu da biyu, huɗu kenan.
Su ganta ta gansu, kuma su tabbatar za su shiga ba makawa. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa dhafira. Idza ulqu fiha makanan wa idza ulqu minha makanan dayiqan muqarranina da'u hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wa'ida al-muttaqun kanat lahum jazaa'an wa masira. Mala'iku ko za su rinka gwaba musu magana: hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun, hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha al-mujrimun, abasirun hadha am antum la tubsirun, islawha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum. Da aka ganin ba zai yi kyau ba, kicibus ne, mugun gamo, Allah ya tsare mu.
Amin.
Da shine Allah madaukakin sarki ce da a ce zaka gani da abin zai baka mamaki, da a ce zaka gani da abin zai tayar maka da hankali. To amma ba ma so hankalinka ya tashi, da haka ba za mu nuna maka ba. An gane ko?
Na'am.
Qur rabbi imma turiyanni ma yu'adun rabbi fala taj'alni lil qaumi adh-dhalimin wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Ko ka roƙa ka ce ya Allah nuna min abin da kai musu alƙawari. An gane ko?
Na'am.
To Allah madaukakin sarki ce muna da ikon mu nuna maka, to amma ganin damar mu ne in ba mu nuna maka ba.
Na'am.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce annal quwwata lillahi jami'an, lalle a wannan lokacin za su sani sani na yankan shakku, ko za ka sani sani na yankan shakku, ko shi mai sauraron zai sani sani na yankan shakku cewa lallai dukkan ƙarfi na Allah ne.
Na'am.
Wa anna Allah shadidul azab, kuma lallai Allah mai matsananciyar azaba ce. To anan mala yace taqdirin jawabu law din shine la ra'aita amran aziman, zaka ga babban al'amari. Sannan sai yace wa iz bi ma'ana idza, da aka ce iz yarawna al'azaba, iz ɗin nan a madadin iza ce, domin ka'idar shine ita iza ana amfani da ita ne akan abin da ya riga ya faru.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Amma iz kuma ana amfani da ita ne akan me? Abin da nan gaba ne zai faru.
Na'am.
Shi yasa zaka ga iza ja'aka almunafiquna, iza ja'a nasrullahi, daka duk inda iza ta zo fi'ili madi ne yake biyo bayanta.
Na'am.
Amma ita kuma iz sai fi'ili mudari iya biyo bayanta.
Na'am.
To daka anan iz yarawna al'azab bi ma'ana iza ra'aw al'azaba. An gane ko?
Na'am.
To daka shine malai yake cewa iz bi ma'ana iza, an kawo iz a madadin iza domin iza tana nuna abu ya riga ya faru. To sannan me yasa aka kawo iza ko ake halin kuma abin da ake magana din bai faru ba? Suka ce domin a tabbatar maka da cewa zai faru.
Na'am.
Tabbas zai faru.
Na'am.
To daka annal quwwata lillahi jami'a, ay al qudratu wal ghalaba jami'an hal, wa anna Allaha shadidul azab. Malai ce wa fi qira'a yara bit tahatiyya, a wata qira'ar an karanta walau yara allazina zalamu a madadin walau tara allazina zalamu. To sannan yace wal fa'ilu, fa'ilin damiru sami'i, damiri ne na mai sauraro, ai anta kenan. Wakila a wani kaulin an ce allazina zalamu fa hiya bi ma'ana ya'lamu. A wani kaulin an ce allazina zalamu shine fa'ilin yara, yaral ladina zalamu, sai zama allazina zalamu shine fa'ilin fi'ilin yara. Sai ce fahiya, da ka ita kalmar yara din, ru'uya din, bi ma'ana ya alamu, ma'anarta shine ya alamu. An gane ko?
Na'am.
Domin ru'uya ce kalbiya ba ru'uya ce basariya ba. Duk ru'uya kalbiya ana fassara ta da al'ilmu. To sannan wa anna wa ma ba'daha saddad masaddal maf'ulain, anna da abin da yazo bayanta ta tsaya ne a matsayin maf'ulai guda biyu. Wa jawabu law, jawabul law din mahzufun, an shafe shi. Wal ma'ana, ma'anar zancen, law alimu fid dunya shiddata azabillahi wahdahu waqta mu'ayanatihim lahu wa huwa yawmul qiyamati lamattakhadhu min dunihi andada.
Na'am.
Da a ce za su san tsananin azabar da Allah zai musu shi kadai a lokacin da za su yi kicibis da azabar tasa a ranar tashin alkiyama, to da ba su yi wa kansu gangancin riƙa kishiyoyi koma bayan Allah ba a nan duniya. An gane ko? Sai Allah ya ce me?
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Kafin mu fassara wannan aya, al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, ayyu dhanbi a'zamu, wani zunubi ne yafi kowane zunubi girma? Kala, sai manzon Allah ya ce, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, shine ka sanya wa Allah kishiya alhalin shi kadai ya halicce ka. Shine Allah ya ce, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Anan kuma wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Ubangiji ya ce, idh tabarra alladhina tubi'u, tuna yayin da waɗanda aka bi za su yi tawaye ga waɗanda suka yi musu biyayya. Mana shugabanni za su yi wa talakawansu bore, waɗanda aka bi za su yi wa waɗanda suka yi musu biyayyar bore da tawaye. To wannan ana nufin biyayya ta fuskar addini, biyayya cikin abin da ba a bin kowa sai Allah, amma kai kuma sai ka bi wani ka bar Allah. Biyayyar ya halatta maka ko ya haramta maka, alhalin Allah ne kaɗai mai halattawa ko mai haramtawa. In ya halatta maka saɓanin na Allah ka bi shi, to kaga ka mai da shi Allah. In ya haramta maka saɓanin na Allah ka bi shi, ka mai da shi Allah. To in hakan ta faru tsakaninka da kowaye a wannan duniyar, to a ranar lahira sai kun yi tsineneniya tsakaninka da shi a gaban Allah. Sai ka yi nadamar biyayyar da kai masa, shi kuma sai ya ce ai ba ni na sa ka ba. To shine Allah yake so ya nuna mana majigin yadda wannan al'amari zai faru shi ma a tashin alkiyama, lokacin da ga mabiya ga waɗanda aka yi wa biyayya, mabiyan za su nema daga wajen waɗanda suka bi, su kuma su ce ba ruwanmu da ku, ba mu san ku ba, mu muka sa ku. Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'din alqawl yaqulu alladhina istakbaru yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu anahnu sadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum bal kuntum mujrimin. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكروا الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأصروا الندامة لما رأوا العذاب. An gane ko? Waɗansu malamai suka ce duk wannan jayayyar da za a yi kuma za a yi ta ne a cikin wuta, ba wai a wajen wuta ba, sai an shiga. Sai an shiga. Domin aya cikin suratu Fatir, Allah madaukakin sarki ya ce wa idh yatahajjuna fin nari. An gane ko? Yaqulu ad-du'afa'u lil ladzina istakbaru. Haka ne? Wa idh yatahajjuna fin nari fa yaqulu ad-du'afa'u lil ladzina istakbaru inna kunna lakum taba'a fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nar? Qala alladhina istakbaru inna kullun fiha inna Allaha qad hakama bainal ibad. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوم من العذاب. To haka na a cikin suratul a'rafi, hatta idza daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna fa'atihim azaban dhi'fan minan nar qala likullin dhi'fun walakin la ta'lamun. An gane ko? To da haka dai wannan yana tabbatar mana da cewa lalle a ranar tashin alkiyama yan wuta za su yi husuma. Duk wanda ka bi bisa ga son zuciya sai ka yi nadamar wannan biyayya da kai masa, kuma shi ma sai ya yi maka tofin alatsi ne. Shi ne saƙon iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u. Mala'iku za su yi tawaye ga wanda suka bi su, ga wanda suka riƙe su a matsayin iyayen giji. An gane ko? Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun? Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinn. To haka nan Annabi Isa zai yi tawaye baran-baran da Kiristoci. Allah madaukakin sarki zai ce ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi. An gane ko? To haka nan gumaka kansu da aka bauta musu, Allah zai zo da su, in duwatsu ne a gumagumansu na dutse, in itatuwa ne haka, su ma za su yi tawaye. Annabi Ibrahim ya gaya mutanensa haka: inna mattakhadtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da. Shine Allah ya dunkule ya ce wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Idan aka tashi alkiyama, kanu lahum a'da'an, su mabiya za su zame wa shugabanni makiya. Duk wani shehi da kake jin zaka iya mutuwa a kansa a yau, kuma akan kuskure, akan shirka, akan saba wa Allah da son zuciya, to wannan soyayyar a ranar lahira sai ta zama kiyayya. Shine Allah ya ce wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza, sai ce kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Sun riki koma bayan Allah wai dan su samu ɗaukaka. Sai Allah ce kalla, ba zai yi ba wallahi, ba yadda za a yi kabo wani Allah ka samu ɗaukaka, amma kaga Allah ya baka ta istidraji ce. Sayakfuruna bi ibadatihim, su shugabannin sai sun yi tawaye, sun kafirce wa wannan ibadar da aka yi musu, kuma wa yakununa alaihim diddan, sai sun zame musu makiya. An gane ko? To haka nan uban gayyar, uban dawar shine shedan, wanda duk wata shegantaka da aka yi a duniya da hannunsa, amma shi kansa sai an zo ƙofar wutar jahannama ko cikinta, sai wa ‘yan wuta wanda suka barako shi huɗubar ƙarshe. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana idza tabarra alladhina tubi'u, tuna musu yayin da waɗanda aka bi za su yi tawaye ga waɗanda suka yi musu biyayya. An gane ko? Shine min alladhina taba'u, za su yi tawaye ga waɗanda suka yi musu biyayya, wa ra'aul azaba, saboda sun ga azaba, wa taqatta'at bihim al-asbabu, dukkanin wata dangantaka da alaka a tsakanin su ta yanke. Malai ce iz ɗin nan a nan badalun min iz qablahu, ita ce dai iz wacce ta gabata a can, iz yarawna al'azaba annal quwwata lillahi jami'a, irin ta ce dai aka maimaita. To sannan allazina tubi'u ay ar-ru'asa'u allazina tukhidhu andadan, ana nufin shugabanni na bata wanda aka riƙe su aka ba su matsayi irin na Allah. Yuhalliluna wa yuharrimuna, suna halattawa a kankin kansu kuma suna haramtawa ba tare da madogara daga Allah ba. Za su yi tawaye min allazina tubi'u, daga wanda suka bi su, ay al-atba'u, su mabiya din kenan. Ay ankaru idlalahum, za su yi musun cewa ai ba mu muka batar da ku ba, mu muka sa ku. Duk shehin da kake ganin kana batawa da mutane dan shi kuma akan son zuciya akan bata, duk malamin da kake batawa dan shi akan son zuciya kuma akan bata, in an je lahira zai ce ni na saka, ina ruwana. Shedan ma haka zai ce. Idan Allah ya ce wani me yasa ka sha giya, ce sharrin shedan ne. Shedan ya ce ina ka ganni, ka ganni ni na kama hannunka na kai ka mashaya? An gane ko? Daidai da faɗin Allah, ka masali shaitani iz qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allah rabbal alamin. To da haka Ubangiji ya ce za su yi tawaye, wa qalu, za su ce adlalnakum, yanzu kuna nufin mu muka batar da ku? Malai ce kama fil a'rafi, kama yadda ya zo a cikin suratul a'rafi inda qaulihi ta'ala, wajen faɗin Allah, wa qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna fa'atihim azaban dhi'fan minan nari. Zaka ji mabiya suna cewa ya Allah ga sunan su suka batar da mu, ninka musu azaba. Allah shehu wane shi ya kai ni ya baro, malam wane shi ya kai ni ya baro, Allah ninka masa azaba. Sai Allah ya ce likullin dhi'fun, shi ma zan rubanya mai, kai ma zan rubanya ma. An gane ko? A wani waje za su ce rabbana arinal ladaini adallana min aljinni wal insi naj'aluhuma tahta aqdamina liyakuna min al asfalin. Allah nuna mana biyun nan da suka batar da mu, aljanun mutane da shaidanin mutane da shaidanin aljanu. Shaidanin mutane ya ingizo maka wani shaidanin aljani ka ya ingizo maka wani shaidanin mutane ya zo ya yaudare ka ya ja hankalinka.
Ya raba ka da tafarki madaidaici, ya raba ka da tafarki na Allah, tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko?
Na'am.
Shine Allah ya ce wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Allah ya tsare mu.
Amin.
Mala ya ce al-aya, ka karanta aya har zuwa ƙarshen ta, ma'ana ta cikin suratul A'raf din. Ubangiji ya ce wa ra'aul azaba, abin da yasa wannan jayayya da tankiya da za ta faru tsakaninsu saboda sun ga azaba ne. An gane ko?
Na'am.
Kalmar wa ra'au ɗin nan, mala ya ce ai wa qad ra'aul azab, abin nufi a lokacin dan ya tabbata sun ga azaba. Azaba shine wuta, kamar yadda muka karanta ayoyi a baya, wa ra'al mujrimuna nara idza ra'atuhum min makanin ba'id hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha al-mujrimun. Daka sun ga wuta, sun ga azaba.
Na'am.
Wa taqatta'at bihim al-asbab, to sannan duk wata dangantaka a wannan lokaci za ta yanke. Idan shi shehi ne, kai muridi ne, ranar ba magana shehi, sunansa zaka kira tsirara.
Na'am.
Saboda ranar ba magana wani girmamawa. In malam ne da ɗalibi, ranar ba maganan malam, sunansa zaka kira tsirara. Duk wani suna na girmamawa da kake ba wa wani shugaba da ya batar da kai, a ranar lahira ba wannan girmamawa tsakanin kai da shi. To shine malai ya ce utifa ala tabarra'a wa taqatta'at, an yi adafin sa ne akan tabarra'a. Za su yi tawayen alhalin lokacin alaka ta yanke. Kalmar al-asbabu, malai ya ce al-waslu shine dangantaka, allati kanat bainahum fid dunya, wacce ta kasance tsakaninsu a duniya. Da haka duk wanda ya batar da kai, in dangantakar jini ce ta haɗa ku a ranar tawarware, in dangantakar malami da ɗalibi ce ta haɗa ku ranar tawarware, in dangantakar mai gida da uban gida ce ranar tawarware, in dangantakar jam'iyyar siyasa ce ranar tawarware, ta watse.
Na'am.
Shine Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Duk wani masoyi a wannan rana sai ya zama maki ga wanda yake soyayya da shi a duniya, sai dai fa in soyayyar an gina ta ne bisa ga tsoron Allah.
Na'am.
Shine malai ya ce fa ya'tarifu ru'asa'u, a lokacin ne zaka ga shugabannin bata suna furtawa da bakunan su, bi butulani ma kanu yad'unahu fid dunya, suna cewa abin da suke faɗa a duniya ƙarya suka yi, su da kansu za su ƙaryata kansu. Wa yad'unahum ilaihi, kuma abin da suka kasance suna kiran mabiyansu zuwa gare shi, su da kansu za su ƙaryata kansu. Min fununil kufri wad dalali, na daga dangogin kafirci da bata. Wa atazalu an mukhalatatil atba, kuma a wannan lokaci za su janye jiki, ba za su so su zauna tare da mabiyan nasu ba a filin tashin alkiyama. Wa qabaluhum bil la'ni, za su fuskance su da tofin alatsi ne, ka qauli Iblis, kamar faɗin Iblis, inni kafartu bima ashartumuni min qabli inna adh-dhalimina lahum azabun alim. An gane ko? Ubangiji ya ce wa qala alladhina tubi'u, zaka ji waɗanda aka bi suna cewa law anna lana karratan, waɗanda suka bi kai, ba su shugabannin ba, mabiyan su ne alladhina, wa qala alladhina taba'u, waɗanda suka yi biyayya, zaka ji suna cewa law anna lana karratan, ina ma muna da damar komayya zuwa ga duniya. Alkarra shine abin da ya wuce ya dawo, ina ma jiya za ta dawo. Aw taqula hina tara al'azaba law anna li karratan fa akuna min al-muhsinin. Da haka zaka ji wanda ya bi wani shugaba na bata ya kai shi ya baro, a ranar lahira zai rinka ya Allah, ina ma dai ka bani dama in koma duniya, biyayyan nan da na yi masa yanzu in je in yi tawaye in warware wannan imanin da na yi da shi, in je in kafirce, ɗagashin da na yi ta yi ina faɗa da mutane dan shi, yanzu in je in nuna ba haka ba ne ba, ma'ana in gyara kuskure na. To shi kuma Allah baya haka, duk wanda ya zo duniya baya komawa. Shine Allah zai ce bala qad ja'atka ayati fakazzabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. Ai ayoyina sun zo maka tun a da, amma kai girman kai, ka kibi, ka taurare, ka ce sai wane ko kafar katako, ana sai annabi kana sai wane ko kafar katako. Da ka kai kawa kanka, duniya ba ta jiranka, Allah ba zai dawo da jiya yau ba dan kai. In yau ta tafi ta tafi, yadda jiya ta tafi shikenan. A wata ayar ma Allah ya ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu, ƙarya suke, cika baki kawai suke yi. Walau tara idhu qifu alan nari faqalu ya laitana nuraddu Wala nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Sai Allah ya ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qablu walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun. Ƙarya suke yi. Idan ɗan wuta ya sha wuta a cikin wuta, zai ce rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Sai Allah ya ce awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Shekara 60 da muka baka a duniya duk bata cika gyara kuskuren ka ba, sai yanzu kake so mu baka minti 5, minti 10, minti 20, shekara ɗaya. Duk mutumin da bai gyaru a shekara 75 ba, wata minti 5 za ta yi masa amfani? To haka ɗabi'ar duk wanda bai yi abin kirki ba, idan mutuwarsa ta zo sai ya roƙi Allah ka ƙara min minti 1 kawai. An ce wasu shehunnai sun mutu suna Allah minti 5 bayan sun yi shekara 75. Minti 5 bayan sun yi shekara 75. A cikin shekara 75 minti biyar biyar miliyan nawa aka baka? Amma duk baka yi ba sai yanzu minti 5. Qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. To da ka ka'idar Allah subhanahu wata'ala, idan ya baka dama baka dama ba, in ya baka lafiya, ya baka rayuwa, ya tsawaita ranka, duk baka yi aikin alheri ba, sai lokaci ya ƙure sannan ka zo kana neman minti 1, Allah ba zai saurare ka ba. Shi yasa ya ce wa anfiqu ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Sai Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce law anna lana karratan, za su ce ya Ubangiji ina ma zaka komar da mu duniya, ai raja'atan ila dunya, ka mai da mu duniya, fa natabarra'a minhum, mi musu tawaye, ai almatbu'ina, su waɗanda muka bi din, kama tabarra'u minna al yawma, kamar yadda su ma a yau suka yi mana tawaye a gabanka, mu ma a mai da mu murama. Mala ya ce walau, kalmar law ɗin nan littamanni, ta buri ce. Wa tabarra'a jawabuhu, tabarra'a din shine jawabinsa. An gane ko? Law anna lana karratan fa natabarra'a, to jawabin law din kenan. Sai Allah ce kazalika, irin haka ne, ai kama arahum shiddata azabihi, irin yadda Allah zai nuna musu tsananin azaba a ranar lahira, a buɗe musu wutar jahannama ta gansu daga nesa, ta yi gunji, ta yi huci. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha tagayyuzan wa zafira. An gane ko? Takadu tamayyazu min al-ghayz, ta gama firgita su kafin a sa su a cikinta. To in suka ga wannan, an gama tsinka musu jini, an gama kada cikinsu, cikinsu ya ɗori ruwa. An gane ko? To sai Allah ya ce to kuma ku jira a kawo ayyukansu kuma a nuna musu, dan a ƙara cusa musu takaici. Ai irin yadda Allah ya nuna musu wuta ta tayar musu da hankali, to abin ba a nan zai takaita ba. Yurihimullahu a'malahum, kuma zai nuna musu ayyukansu, hasaratin alaihim, dan su ƙara takaici, su ƙara nadama. Kalmar a'malahum a nan wasu malamai suka ce ayyukansu na alheri za a nuna musu. Mutum idan zai shiga wuta za a ce masa to kaga ga sallar ka da kayi ta ba nan gidan zaka shiga ba. Za a nuna masa wajen makin, duk ya bar wajen ba a bai aikin ba, dan haka ba a yi makin ba. Ga azumin ka da kayi, duk da an ciccike maka da maki, da haka yanzu da ba nan zaka shiga ba, can zaka shiga. Ga sadaka, ga bin iyaye, ga imani da manzanni, ga imani da mala'iku, ga imani da littattafai, duk a nuna masa. Sai ya daɗa cizon ɗan yatsa, ya daɗa jin haushi, baƙin ciki ya daɗa ƙume shi. To haka ake so. Da haka sai a ta sake sa a yi wuta da shi. Shine Allah ya ce rubama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin. Anan ne kafirai za su yi cizon ɗan yatsa, ina ma mu ma mun musulunta, ina ma mu ma mun bi kaza, ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula wa qalu rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim dhi'fayn min al'adabi wa la'anhum la'anan kabiran ko kathiran a wata qira'a. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ce irin haka yadda muka nuna musu wuta Suka firgita, to kuma ba za mu sa su a cikin ta kai tsaye ba, sai mu ce to a dakata, ku zo musu da ayyukansu na alkhairi su gani, da sun yi da ba nan za mu sa su ba. Ku buɗe musu gidansu na aljanna ku nuna musu, da sun bi mu da can za mu kai su ba nan ba. Wannan dan a ƙara musu takaici, a ƙara musu haushi, a ƙara musu nadama, shine ma'anar hasarat. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba ayyukan alherinsu za a nuna musu ba, na sharrin za a nuna musu. Sai a ce musu to kaga ga satar da kai ɗin nan, ga giyar da ka sha, ga zinar da kai, ga yaudarar da kai, ga cin hanci da rashawar da kai, ga rawukan da ka kashe. Domin yana daga cin abin da yake ɓata ran mutum bayan ya yi zunubi kuma a rinka tuna masa. Idan ka taɓa rayuwa da wani wanda ya taɓa wata rayuwa mara kyau, za ka ga idan an ɗauko tarihin baya, inda ya zama nagari, to ransa ɓaci yake, baya so a tuna masa. Kai ko bai zama nagari ba, domin yana tsammanin kakkasa a ƙara masa laifi. Yanzu da za ka je ka tarar da wani ɓarawo a police station an kamo shi, to kai ma ya taɓa ma sata ba a kama shi ba, kawai sai wata sata sai aka kama shi aka kai shi police station, kana shiga sai kuka haɗu, to ba zai so ku haɗa ido ba, dan kar ka tuno masa tsohuwar sata laifi ya ƙaru. Ba sa so a tuno tsohon laifi. To duk wannan irin abin da kuma Allah zai wa 'yan wuta kenan, saboda ita wuta ba gida ne na jin daɗi ba, gida ne na ɓacin rai da takaici da kuma shan azaba. Ciki zafi, waje zafi, gaba kura baya siyaki. Duk abin da aka san zai dame ka sai an kawo maka shi a wuta. Duk abin da aka san zai tayar maka da hankali sai an kawo maka shi a wuta. To shine Allah ya ce kazalika, kuma irin haka ne, ai kama arahum shiddata azabihi wa tabarru'a ba'dihim min ba'din yurihim Allahu a'malahum, ay as-sayyi'a hasaratin alaihim, dan su zamo nadama a gare su, su ƙara cusa musu haushi. Ubangiji ya ce wa ma hum bi kharijina minan nari, da dai su ba masu fita ba ne daga wuta. To wannan tana daga cikin ayoyin da malamai suka dogara akan dawwamar 'yan wuta a cikin wuta, musamman 'yan wutan da suka shiga da kafirci, suka shiga da shirka. Domin idan ka ɗauko karatu a baya, walau tara menene walau yara allazina zalamu idh yarawna al'azab, allazina zalamu kaga kafirai ake nufi, wal kafiruna hum adh-dhalimun. To shine in tafiya ta gangaro ta gangaro a ƙarshe, wa ma hum bi kharijina minan nari, da aka kafirai dawwama za su yi auta. Inna Allaha la'ana al-kafirina wa adda lahum sa'ira, sai ce me? Khalidina fiha, za su dawwama a cikin ta. Da aka dan wutan duk da ya shiga da zunubin kafirci ko ya shiga da zunubin shirka, to shi wannan yana cikin yan khalidina fiha. An gane ko? To amma duk wanda ya shiga wuta ba da shirka ba, ba da kafirci ba, to wannan ba zai dawwama a cikin wuta ba, zai zauna ne zuwa wani ɗan lokaci, daga baya kuma Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da shi. Wannan shine abin da nasosi na Qur'ani da na ingantacciyar sunna suka tabbatar. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.